Kai! Na gaya miki in za ku shigo min gurin nan, da baya za ku dinga shigo min. Ku juya haka, da nan ki zauna.
Boka, ga alƙawarin da muke da kai gashi ya kawo maka.
Ita ta kasa, ke za ki iya kenan. Ko?
Zan iya.
To buƙatar ki za ta biya. Bayan wannan, akwai sharaɗuɗɗuka na da suke kanki, wanda zan iya baki su. In za ki yi amfani da su, buƙatar ki za ta biya. In ba za ki yi amfani da su ba, babu ke babu buƙatar da kike nema. Ba a samun duniya a banza. Daga yau, rana ita yau, babu ke babu aure. Babu ke ba wani ɗa namiji. Dan shaiɗan baya son aure. Shaiɗan baya son aure. Mai gidanmu baya son aure. Kar ki taɓa tunanin akwai wani ɗa namiji da zai shiga ranki ki saƙa shi daga nan. Daga ranar da kika ji kina son wani ɗa namiji a rayuwarki, to kwananki ya ƙare. Duk dukiyar da kika mallaka za ta lalace, ba a san inda za ta ba. Kin amince?
Boka, in har zan zama mashahudiyar gaske, na sami gidaje da motoci, na yi kuɗi, kuɗi da ake kiran kuɗi, kuma mene zan iya.
Duk abin da yake so za ki same shi. Duk abin da kika nema ya gagare ki, akwai abin da zan baki. In kika shafa shi, zan turo miki baƙaƙen aljanu ƴan uwana za su taimaka miki. Ba za ki taɓa rasa wani abu ba in dai kin bi sharaɗina da umarnina. Kin yarda in fara abin da zan miki?
Na yarda.
Kin cika umarninmu. Ungo wannan, ki sa shi a kanki. Wannan da kika gani, duk abin da kika gani, duk abin da kika ga kin samu, arzikinki yana cikin wannan ƙoƙon. Arzikinki yana cikin wannan ƙoƙon. Saboda haka, yanda zan baya ki ɗora shi akan ki, to kin ɗora arzikinki. Ungo ɗora akan ki. Ki riƙe wannan. Duk lokacin da kika ji kin samu saɓanin wani abu, ki shafa shi a hannunki tafi. Zan turo miki baƙaƙen aljanu za su zo su taimaka miki. Abin da muke so, ba ma son komai a gurinki. Duk sati muna so ki yanka mana baƙin ɗan taure, wanda babu fari a jikinsa, ba wani ja a jikinsa. Ki yanka mana da jininsa za mu dinga amfani. Ku tashi ku tafi. Nan za ku bi nan. Kar ki taka su.
Assalamu alaikum yan uwa da abokanan arziki, musamman wanda suka halarci wannan taro na ɗan uwanmu kuma abokinmu, kamar yadda ya saba yi mana alƙawarurruka cewa zai ba mu wani takaitaccen labari wanda zai ɗebe mana kewa, ko kuma in ce zai zama abin al'ajabi a gare mu kamar yadda aka saba. A wannan mawaƙi, kamar yadda kuka sani, ta hanyar waƙa yakan yi mana nasihohi kala-kala. A Awal Adam, gare ka.
Ra'ayi da gardama ke sanya zubar kwalla. Ra'ayi da gardama ke sanya zubar kwalla.
Eh, da ita kaɗai suke kuka, masoyan juna na shakka. Ba 'yar adam bace amma ta rikide cikin harkar lamari na soyayya. Ra'ayi na ta tana ce a tsakani na su ta yi baraka. Bakin rami ta wa'yan adama a cikinsa sun afaka. Sai ku biyo ni a sannu a hankali zan ba ku labari. Eh, mai tsantsar abin al'ajabi na nufin bakin sharri. Wata aljana ta raba masoya ta kai su har kabari. Gurbin hawaye na idan na tuno yana ta zuba. Domin tsanani na tausayi sai in zamo fargaba. Duka abin da kai shuka shi fa kaɗai za ka yi girbi. Dan lahirar ta ba shakka za ta ishe bakin zurbi. Cutar ta ta yi bakin muni ka ƙaurace wa imani. Farkon batun nake ta tuni labari ne na masoya. Saurayi da budurwa masoya sun aminta da juna bai ɗaya. Suna ta ƙirƙirar soyayya wayo ba su sani ba. Ƙaunar saurayin ta sa a raina ta shi kaɗai take duba. Ta mace a so nasa take sai ta ɗauro ɗan marar gaba. Ga ita wannan yarinya makasa take biɗar duba. Ta rikide da sifar baƙin kishi Allah bata duba ba. Sai ta fara ƙirƙirar siddabaru domin ta raba su. A duka inda suke sai ta zama to a tare da su. Ita burinta ta watse su. Sai ta fara canja masu ra'ayi ga masoyiya ya zama gardama. A tsakanin su ta fara sakar baƙin kitso haɗin rigima. Kullum faɗa babu kwanciyar hankali bare ai lallama. Rikitar da tunaninsu zargi ya zama a tsakaninsu. Ɓata rai gobe jibi yake yi ga masoyiya wayo. Bayan ta bayyana a gabansa ta yi magana. Ra'ayinta ta bayyana masa amma ko bai amsa ba. Sai ya ba ta kyakkyawar amsa. Soyayya ɗan adam da aljan wayo ba za ya iya ba. Ya ce ki dubi Allah a gare ni ki da silama. Ba zan taɓa iya haka ba domin ku ai bai dace ba. Allah ya aje mutane a mazaunin su su zauna. Ki duba aljana ce ke ba kuma ɗan adam ba. Soyayya da ke walla walla ni ba zan iya ba. Sai fushi ya dame ta gurnani take a ranta. Zuciyarta tana huci take ta nufa ta tainiya za ta kashe aminiya. Sai ta iske ta ajeji wayo ba maceci. Sai dai sarki Allah ta wahalatar ta sosai tsakanin sammai da ƙasai. Sa'in da ta so ta kashe ta wayo sai ga maceci masoyi ba zai bari ba. Yayi bakin ƙoƙarinsa amma kuma sai ya gaza. Take ta kau da ransa ita kuma ta kashe ta sannan ta kashe kanta. Ashe aikin yaudara ne. Bayan bincike ya nuna ma'aikata tun sun zana sun ɗau dukan su gawarwakin mutuwa da aka kai ajewa. Kan bincike ai gamawa wanda aka ba haƙin ajewa. Ta sa shi a tashin hankali yankwata tashi ta tafi abinta har tana tafi. Bincike ake masa mai zurfi duka har da gidan yari ya zai yi kokucewa. Jama'a ya za a yi ganewa. Allah shi ne masani.
Ina alƙawarin da kika ɗauka cewa za ki min aiki akan Sarki Abdul Jabbar?
Ya babana, ina saka gafarce ni, kai min afuwa akan wannan buƙata taka. Domin wannan buƙata taka ta yi min tsauri da yawa.
Mafarki ke ku cikin maye kike. Ya zama dole ki farka kuma ki bi umarnina. Dole in karya mulkin Abdul Jabbar.
Ya babana, ina son ko da yaushe in zama na mai bin umarninka, amma wannan umarnin naka idan na bi shi da ni da kai duk za mu halaka, kuma za mu shiga cikin tashin hankalin da ba mu taɓa shiga irinsa ba. Saboda Sarki Abdul Jabbar yana da riƙon addini, sannan kuma yana mai bin ƙa'ida. Wannan ta sa ba za mu iya karya shi ba.
Hakika na yadda Izzatu, kin samu taɓin hankali. To bari in shaida miki, wannan haukan naki ba zai taɓa karya min ƙudurina ba. Kuma na baki nan da kwana 3 ki tabbatar kin cika min aikin da na saki, ko kuma in shafe ki a zuciyata, in yaƙe ki, in yaƙe mijinki.
Muka je jiyan nan. Wallahi na ji daɗi. Ko ke fa?
Ni ma gaskiya wurin yayi kyau sosai kuma. Dama mu koma.
A baratu. Ko za mu koma da yau ko? A mu huta da. A ban gane ba to bai baya son hutu. Mashahuriya. Ga mutumin naki ya ƙaraso. Na ci gaba na ya faɗi. Ba na son ganin wannan bawan Allah. Ba na son haɗa ido da shi. Domin kuwa na fara jin a zuciyata na fara son shi. Kuma kin fi kowa son cewa soyayya halaka ce a wajena.
Me yasa zaki ce soyayya halaka ce a garinki? Bayan Allah ya halicci namiji da mace, ya kuma sa soyayya a zukatansu. To me yasa zaki ce ba kya so? Kuma ni wallahi dama ni ina so in baki shawara. Kin gani wannan gayan wallahi ya haɗu kuma kina wahalar da shi. Kuma wallahi ya dace da ki. Ya dace ki so shi. Ke ma in baki in gaya miki ko ya dace ya zama mijinki. Babu namijin da ya dace ya zama mijinki irinsa.
Me yasa ki gaya wani irin wannan maganan banza haka marasa daɗi? Da ki gaya min irin wannan magana gwanda ki datsa mun a zuciyata. Ya fi min sauƙi.
Salamu alaikum. Yan mata a dangare, ana nan ana huta? So madalla. Sarauniya, na ga zararren ta ɓaci. Lafiya dai ko? Lafiya. Allah ki haka ake so. A ba wai wani abu ba ne. Na ga kin ɓata rai da gani na. Kin san dai ba wani abu ba ne, yabo ne zan miki. Kamar yadda na saba. Domin kin cancanci a yabe ki. Dole ne kuma a yabe ki. Ina son ki sani, ke sarauniya ce a duniyar masoya. Ya kamata ki dinga tunawa. Kuma kar ki manta cewa ke tauraruwa ce wacce haskenta yake haske sararin samaniya. Sannan daɗin daɗawa, dukkanin wani ɗan adam da yake rayuwa a doron ƙasa wanda ya amsa sunansa matashi, idan ya so ki ba laifi yayi ba. Domin zuciyarki ta ɗigo wani ɗigo ƙasa, wanda kuma wannan ɗigon zai iya mamayar zuciyar kowa. Idan ya mamaye zuciyata ba laifi ba ne. Amma duk sanda na zo sai inga kaman kina ɓata rai. Ni kuma ina ganin cewa fuskata a gare ki aba ce wacce in kika ganta za ta sanya zuciyarki in nishaɗi da annashuwa da farin ciki. Bai kamata in kin ganni ba ki dinga ɓata rai. Kuma ni ina ganin ni da ke mun dace. Da Allah zan kama kafa da ku. Baiwa Allah zan kama kafa.
Dakata mana. Wannan kalaman naka ya ishe ni haka. Domin kuwa na fara jin a raina kana so ka sani a cikin halin da ban shirya ba.
Wani hali ne wannan? Ni ina ganin cewa ai ba laifi ba ne. Dan Allah dai ina son kama kafa da ku. Dan Allah dan Annabi ku taya ni zabarin soyayyata. Bai kamata ki dinga wahalar da ni da yawa ba.
Mashahuriya.
A'a. Ina zo haka? To ni wannan wace irin ƙiyayya take min haka? Kai. Ba zan iya haƙura da wannan yarinya ba fa gaskiya. Ko zan rasa raina sai na ƙulla soyayya da ita tabbas.
Mashahuriya, mashahuriya, ƙaunar ki ita ce riba, rai da zuciya sun mace a san ki zarar mata. Ji da ni, lura da ni, kula da ni, zo garin da bar tunani.
Sibarin na bai ka da kai mini bai dace ba. Sibarin na bai ka da kai mini sibarin le.
Ƙauna madubi, sokar ai sibaran na bai. A ja da baya, soyayya sibaralle. Mashahuriya, mashahuriya. Na aminta raina ke kaɗai yake so. A fadar ki nai sallama, zo ki shimfiɗar so. Ke na so ki zama bango wanda zan yi jinginar so. Zafin kishi na ƙauna ya kamu da raina silar so. Na yi, na yi, na yi, na yi, na yi ki amsan so. Ki kwa kin ki, kin ki, kin ki, kin ki, kin ki, ki amsan so. Na mace cikin tunani. Mashahuriya, mashahuriya.
Tsananin baƙin duhu ya doso ni, ba za na kuɓuce ba.
Mashahuriya.
Da zuciya suna shirin kai na garin da ban sani ba.
Mashahuriya.
Kai mun uzuri, bar azana a tsaunin da ban shirin hawa ba.
Mashahuriya.
Har na hau na faɗo, wanda zai tallafe ni ban sani ba.
Mashahuriya.
Nayi, na yi, na yi, na yi, na yi ka janye su.
Mashahuriya.
Kai kai na ci daurin da kai a rai ya zarge su. Ka riƙe rikitan tunani.
Mashahuriya, ƙaunar ki ita ce riba, rai da zuciya sun mace a san ki zarar mata. Ji da ni, lura da ni, kula da ni, so nake na bar tunani.
Sibarin na bai ka da kai mini bai dace ba. Sibarin na bai ka da kai mini sibaralle.
Ƙauna madubi, sokar ai sibaran na bai. A ja da baya, soyayya sibaralle. Mashahuriya, mashahuriya. Kin ɗauki hankula na inda zani ban sani ba. Mashahuriya. Kin iki maraba, kuka ba zan bari ba. Mashahuriya. Kin sha maki makanta ba ta bari ni in gani ba. Mashahuriya. Yau a san ki na makance, ba zan buɗe ido ba. Mashahuriya. Yau na yi na ci in kin ki kunci zai sa rai ruri. Mashahuriya. Na kasa barci da cin abinci, zuciya na ruri. Ke kaɗai nake tunani. Eh, mashahuriya, ƙaunar ki ita ce riba, rai da zuciya sun mace a san ki zarar mata. Ji da ni, lura da ni, kula da ni, zo garin da bar tunani.
Furucinka ya zamo tamkar almara ne a gona.
Zuciya sun mace a san ki zarar mata. Ji da ni, lura da ni, kula da ni, zo garin da yar tunani.
Tabbas Abdul Jabbar, ban taɓa sanin kai munafiki bane, maha'inci, kaskantaccen sarki. Kana tsammanin ƙaunar da nake maka matsayinsa har ya kai in fifita ka akan mahaifina? In ku haka ne, lalle ka ha'inci zuciyarka. Kuma ina son in gaya maka ka gaggauta canja ra'ayinka na cewa dole sai ka yaƙi mahaifina, domin kuwa ka san masarautarmu ta sha bamban da taka. In kuwa ba haka ba, za ka jefa rayuwarka cikin haɗarin da ba za ka taɓa iya fita ba, domin halaka ce za ta biyo baya. Kuma ka sani, wutsiyar raƙumi ta riga ta yi nesa da ƙasa. Kai! Kai Abdul Jabbar, ƙaryarka ta sha ƙarya.
Kai! Saurara! Ke ƙaramar alhaki ce. Idan ba haka ba zan yi fata-fata da ke. Wai sanar da ke wannan magana? Ba damuwa ta bace dan kin san zan yaƙi mahaifinki. Kar ki manta, ni musulmi ne. Inda nake da kishin addini na, ya zama dole in taimaka wa masu ƙaramin ƙarfi wanda suke ƙarƙashin mulki, baƙin mulki na mahaifinki wanda yake zalunta. Kin san wane ne? Kaifi ɗaya nake. Idan har nazartar da hukunci, ba na canja ra'ayi. Ina son ki shiga taitayi. Tari! Kar ki sake in kuma jikin, idan kika yi ranki zai ɓaci.
Abdul Jabbar, na yi tari har sau uku. Ina jiran hukuncin da zai biyo baya.
Ni?